Duk wanda bamu gan shi a Hisba ba ko in ba sai ya haɗu da fushin mu ba, Allah ya tsine mu. Kar ku je. Duk wanda yake jin ɗan iska ne shi, dan Allah kai ya je Hisba.
Ke fa dan bala'i, kin san da gindin roba nake aiki? Kina ji?
Inna lillahi wa inna.
Rikicin Hisba, Aminu J Town ya yi fata-fata da 'yan Kannywood. Ashe Babiyana ce ke zuga 'yan daudin TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine rikicin 'yan Hisba ya ɓarke a yanzu haka tsakanin Hisba da jaruman Kannywood da furodusoshinsu. Inda wani faifan bidiyo da ya ɓulla ana hira a Freedom Radio da wani furodusa kuma darakta na masana'antar Kannywood, inda yake bayyana cewa lalle hukumar Hisba bata isa ta ce za ta gayyace su a iya social media ba kawai, dole ta rubuto musu takarda na gayyata. Wanda wannan magana ne ya saka Aminu J Town ransa ya ɓaci, ya fito social media ya yi kaca-kaca da 'yan Kannywood ɗin baki ɗaya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan, sai ku gane wa idonku yadda Aminu J Town ya yi kaca-kaca da 'yan Kannywood. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Yanzu da Allah jama'a, zan muku wani tambaya guda ɗaya. Idan Yahaya Bello, gwamnan Lokoja, ya fito gidan rediyo ya ce yana neman 'yan fim, da Allah kana ga za su je ko kuma za su tsaya cewa bai gayyace su da takarda ba? Wannan fa da yake maganin ba za su je ba, ba a gayyace su kamfanin su ba. Inda zai kwanta bacci ya mafarkin cewa Yahaya Bello na son ganin shi, billahi lazi da safe da ka kira wayan zai ce maka ai a titi ya kwana, dan yanzu haka ma ya wuce Abaji, ya kusa shiga Lokoja. Kai ka ji, ba za su je ba, ya gayyace su a titi. Dama ku kamfani ne, kamfani ne nan in Rara zai raba 50,000 50 ko 30, sai dai mu ji an fito social media ana cewa da babu wance, da babu wance, da babu wance, Rara ya ce su zo su karɓi 50,000. In kamfani ne, ya tura kamfanin mana, kowane kamfani a ce tsofaffin ku kaza ne, gashi nan ku babba su. Ku yan social media ne ba, a social media aka san ku, a social media za a gayyace ku. Kuma bari in gaya muku abin da mutane ba su gane ba. Dalilin fitowansu da suke suna wannan complaint shine haushin yan TikTok suke ji, amma yan TikTok gayyata a social media sun je. Su a matsayinsu na yan fim, waye sai gayyace su a social media? Waye sai zo gidan rediyo ce iya neman su? To me kuka fi mu? Mu ba dan fim din da ya fi mu, babu dan fim din da ya fi mu, ba dan fim din da ya fi mu. Hasali ma wani gudunmawa da muke ba wa al'ummar mu, ba wai muna alfahari ba. Kai ma mun yi alfaharin, ai mun yi, mun yi. Kai yanzu kawai sai ka ji ai gwamnan Gombe na ne. Yanzu da gwamnan Gombe zai fito gidan rediyo ya tsaya, "Ni ne gwamnan Gombe, ina neman yan fim," kana tunanin mutanen na tsaye sai ya kawo musu takarda? Na rantse da Allah, in ka je Kano Land sai ka rasa mota, dan sai an kwaso motocin gun nan gaba ɗaya an tattara su an yi Gombe da su. Ko binciken me za su je yi ba za su yi ba. Amma da ke malamin addinin Musulunci ne gayyace su, a an raina addini. Bari in gaya maka wani abu: da Davido da Wizkid, mun dan su international mawaka ne da duniya take kallon su. Yau da wani pastor zai fito a Lagos a gidan rediyo ya ce ina neman wani da wani, na rantse da Allah da Annabi, a 24 hours ko a wata ƙasa suke sai sun dawo sun yi convoy da al'ummarsu, sun je kuma sun tsuguna a gaban shi, saboda su nuna mai suna respecting addinin, suna respecting mutanen su. Amma sai mu malamin addini kamar Daura, wanda ya ba addinin Musulunci gudunmawa, saboda ya fito, to ko ba a matsayin malami ba, wannan matsayin uba yake a wajen ku. Ya kai ya kira ka, kai zo da gadara ka zo. Daurawa dai ya kai ya kira ka a titi ya ce ma zo ka zo, cikin girmamawa da mutuntawa. An ce malamai su ne magada annabawa. Wannan ba kuna nuna mana ko annabi ne yake raye, wallahi tallahi ba lalle in ya kira ku kuje ba, saboda kun rena malamai. Duk wanda ya rena malami ya san wa ya rena. Wayannan malaman su suke zuwa mana da saƙon da annabi, saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bakin su muke ji. Amma sun kira kun ce ba za ku je ba saboda malami ne. Kai yanzu Abba Gida Gida ya fito gidan rediyo ce ina neman mawaƙan Kano, kai har ka isa ka ce bai kawo takarda ba? Kai ka isa ka ce bai kawo takarda ba? To billahi lazi la ilaha illa, a Abuja muke muna kallon ku kuna ebo mutanen ku, ku zo kuna so ku ga wani dan majalisa, ku yi sati 2 a hotel kuna jelan zuwa ku gan shi. Ba ma fa kiran ku yayi ba, ba fa kiran ku yayi ba, saboda kun zo maulanku za ku iya sati 2 kuna jelan kuna so ku gan shi, bai ba ku dama ba. Wasu haka za ku koma, wasu kuma dole ko za a mutu sai kun gan shi. Amma malamin addini ya kira kun ce bai isa ya kira ku ba saboda malami ne. Akwai wani wai Rimin Gadon, na rantse da Allah da Annabi, wai me sunan wannan dan majalisar naku ne ko sanata? Billahi lazi ba gidan rediyo ba, ko text yau mutum ɗayan ku ya ce iya son ganin ku, kaf ɗin ku sai kun tashi kun je.
Kai, in ba za ku je Hizban nan ku je fa. Duk wanda bai je ba, na rantse da Allah muna da hotunan ku da kuke zuwa Maiduguri, ina ina kuke campaign a saman mota da wallahi mun tara duk wanda bamu gan shi a Hizba ba ko in ba sai ya haɗu da fushin mu ba, Allah ya tsine mu. Kar ku je. Duk wanda yake jin dan iska ne shi, dan Allah kai ya je Hizba, dan Allah kai ya je, kar ku je.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an gano cewa Babiyana ita take zuga 'yan daudin TikTok. Babiyana dai, wanda aka fi sani da Queen of Coins, ita ce aka ga ta shiga live bidiyon ɗin Saddiƙa 'yar TikTok. Wannan ɗan daudin nan da yake ikirarin shi mace ne. Babiyana dai ta shiga inda ta yi ta zuga shi, ta yi ta ingiza shi har ya ta abubuwan da ba su dace ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan, sai ku gane wa idonku yadda Babiyana ta tura shi ta baro shi kuma ta kai shi ta baro shi. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi ina gefe ƙawata, tun da kin daina hawa shine na ce kullum Sadiq ne yake zuwa takaici zai kashe ni.
Wallahi ba dainawa ne ba, bari in gaya miki, kwastomomi na samu waɗanda na daɗe da su. Kin san me? Kin san ni na samu kwastomomi waɗanda za su yi min sati, to haka nake haƙura sai sun mun satin na ni ina na zan fito titi ina tallan kaina, ga kwastomomi a kusa da ni waɗanda za su cika ni na ciko.
Wallahi ƙawata, kuɗi ya zauna, kin ƙaro wulaƙanci.
Ke
Kiga yadda kika yi haske, kin fi maƙiyanki. Jibi kala ki, jibi rigarki mai tsada, ga gashin nan na san zai sai gidan uban wani.
Bari ma in ja baya ki gani, bari in ja baya ki gani.
Wallahi gashin nan zai biya wa uwar wata haya, ina gaya maka, da uban wani. Wai rigan nan daga gani mai tsada ne, ya naga shigen shi Cardi B ta saka, la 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 ƙawalli. Me ya sirrin wannan waƙa nata?
Wallahi kin ga dole a juya musu baya. Kin ga gaba ba mu bari ba. Baya ba mu bari ba.
Inna ga Ni dai gaskiya ƙawa wannan ayaba haka fa.
Kin ga ba wata shegiya za su zo ta min fariya.
Inna lillahi.
Ba wata shegiya za su zo ta min fariya wallahi.
Ai wallahi
Akan me?
Ƙawata, ɗan je can baya, ɗan je can wajen farar allon can, ki je ki tafiya, ki je ki dawo magani.
tallahi babu.
Wani farin allo?
Ni dai ɗan kaɗa mun.
A can fara ga can can bayan ɗan can lungun can lungun.
Ki koya musu ma yau kamata ya ki buɗe. Ƙawalli yau ki buɗe ki buɗe ajin kwalliya da samun kwastoma, yanda mata za su riƙa sun samu kwastoma su riƙa yin abin da ya dace, suna ansan kuɗaɗe kamar ki.
A'a wallahi ba ki saki tona min asiri ba dan ubanki.
Ɗan Dubai ɗin nan da waye waye.
Wallahi ƙawata ki ji. Ai ni bari ku ji ma an gaya muku, akwai wasu ƴan iska da suka buɗe akawun da sunana. Wallahi ni ba na bin mutum private wallahi. Duk wanda ya je aka damfare shi, wallahi ba ruwana. Saddiqa ta wuce nan wallahi, ba ta wannan karuwancin. Karuwanci na iya nan live ne. In samu wanda zai mun kwastoma ma abin nan da shi.
Yaushe?
Ba ruwana.
Wallahi haka ne, kwastoma yanzu ai ke mai tsada ce Saddiqa.
Ina dalili? Haka kawai.
Ba zai. Amma dan Allah Sadiqa kuɗi ya zauna, ki duba yadda fuskar ki, foundation ɗin na tabbata ya kai dala 5,000 kika siye shi ko 50,000.
Ba biya to ya ake ciki. Oh my God.
Ga wani gashi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ƙawata Babiyana, ki tsaya mu yi magana.
Waros Waros ya shigo gidan nan. Waros, ina godiya. Ba ƙawata ba ki san Waros ba ko?
Ki tsaya mu yi magana.
A'a, kamar amana.
Wallahi ban sani ba. Kina ji ba ƙawata?
Mm.
Wallahi kwana 2 ban tsotse ba.
Inna lillahi. Me ya faru?
Wallahi matsala aka samu, kin san tsohon mijin nawa ne muka rabu da shi, ni kuma gaskiya kin san jaraba ta ƙarfi ne da ita, wallahi bana jurewa. Kin gane?
To ai kwa dai aure zan miki, na rantse da Allah.
Eh to ai mazajen ne sun ƙi su fito da wuri.
To yanzu dai muna cikiya, wanda yake son Saddiƙa ya fito ya aura shine kawai.
Wallahi ni so nake in ji ni ina cika, in ji kullum ina lasa ina morewa, in ji kullum ina tsotsa kamar alewa. Wallahi ke fa dan bala'i kin san da gindin roba nake aiki? Kina ji?
Inna lillahi wa inna Wai wai.
Wallahi da gindin roba nake aiki. Bari in kai ki gindi masifa ne, gindi bala'i ne, gindi zai kai ki ya baro ki. Wallahi. Wallahi.
Wannan ƙawata kin fi ni bala'i. So kike ki sauke min hadda, haba Saddiƙa, kin san ke fa gida America fa. Yi ƙawalli.
Ƙawata. Kina ji ba, yanzu mu yi magana da ke. Kin san ni da ke ba kalar gindunan ba mu gani ba. Ba kalar gindunan da ba mu lashe ba. Yanzu magana ɗaya za mu yi da ke, ya za a yi ki nemo min kakkaura.
Saba.
Ki nemo min wanda zai cika min baki. Kina ji ko?
Ni dai in dai auren sunna ne zan iya nemo miki, amma har kin ga ta waje ƙawata ba na son kina sabgogin nan a waje.
Yawwa. Auren sunna baya kawo kuɗi.
Auren sunna baya kawo kuɗi ba biya nake fita mana ƙawata. Ai gindin kwastoma shi yake kawo kuɗi, bari in gaya miki. Gindin kwastoma yanzu zaki ji ki a London, gindin kwastoma yanzu zaki ji ki a New York, gindin kwastoma yanzu zaki ji ki a San Francisco, gindin kwastoma yanzu zaki ji shi a abin nan, me yake da suna, Dubai. Amma gindin mijin sunna fa, wallahi sai dai a yi ta abin nan, kuɗin cefa ne ma ki ji ana ta faɗa ina dalili. Wallahi. Ina jin ki, ina jin ki ƙawa. Wai Bola Ahmed Tinubu, don ubanka kai.
Network ɗina ne yake ɗaukewa.
Ya.
Ba
Wai kin san me ƙawata?
Na'am, ya kake?
Kano za ta tafi, wai shine ta musulunta. Wallahi.
Ah, wallahi ki ba a hankali ƙawalli Lasbon. Kar a kwamushe ki, billahi lazi.
Wallahi.
Na gani kira Murja, an gaya muku da gidan Daurawa. Na gani kira Murja kun je gidan Daurawa. Ki zaban mana abin da aka ce yanzu a gurin nan, saboda kada ki ga Kano ki ga gangan.
Dan
Kada a ce yi gaba.